Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, tare da ilmantar da ku masu sauraro. To a wannan lokacin muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilansi Love Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda zan kasance da ku a halin yanzu. To masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Anti Maryam ta ambata wa Abdullah ƙaninta ta yin auren ƙanwar mijinta, wato Ni'ima, inda shi kuma Abdullah ya yi watsi da maganar tata, har ma ya fusata ya fice ya bar su ita da Abdulhakim a falon. Yayin da suka taho a hanya, shi da Abdulhakim ɗin suke ta cacar baki akan maganar, inda Abdulhakim ɗin yake nuna masa aure tamkar anya an gama, babu gudu babu ja da baya. Abdullah ya harare shi ya ce, "To in ga me yi min shi, ban shirya ba, ko kai dole aka yi maka? Naga ka bani shekara 35 a duniya, kai ne ma ya kamata a sawa ido a fara yi wa aure, ba ni ba." Abdulhakim ya harare shi ya ce, "Oho dai, ta baya ta rago." Abdullah ya yi ƙofa kawai, bai sake kula Abdulhakim ɗin ba har suka isa gida. Ransa a ɓace ya shiga cikin gidan. Momi ba ta falon, sai ƙannansa matan. Zannura ce jinin su ya haɗu sosai, tana ganin su ta hau faɗin, "Oyoyo my bros." Ya dalla mata harararansa a ɓace, fuska ba fara'a, ya wuce ta ya haye ɗakinsu da ke sama. Ta tsaya kawai saroro, jikinta a sanyaye, tana mamaki don bai taɓa mata hakan ba. Ita ko Mubina ko kula shi bata yi ba, domin ba ta shige masa, ita 'yar ɗakin yaya Abdulhakim ce kud da kud. Don haka maganin da ta yi wa zannin hakan, sai ta hau dariya tana faɗin, "Allah ya ƙara," amma a hankali don ba ta so zannan ta ji, saboda su ma suna yin 'yar tsama. Sako da sakuwa ne, ba sa awa guda ba su yi rigima ba. Dama yayin nasu ne 'yan rabon faɗa, sai dai kuma a cikin yayin nasu kowa akwai wanda yake shigarwa. Shi yaya Abdulhakim yakan shigarwa Mubina ne, yayin da shi kuma Abdullah yake shigarwa Zannura, saboda yanda suke ƙud da ƙud. Ta koma ta zauna a kujera a sanyaye, amma ba ta ji ba daɗi. Ta hau kuma tambayar kanta, shin me aka yi wa yaya haka? To ko na yi masa laifi jiya ban sani ba. Ganin yaya Abdulhakim ya shigo, sai ta miƙe cike da kisa tana faɗin, "Yauwa yaya na, dama kai nake jira ka shigo in ji shin me aka yi wa yaya a waje, na gan shi a wani yanayi, fuskarsa shi ma ba fara'a." Ya amsa mata, "Me yasa baki tambaye shi ba?" "To ban sani ba." Ya wuce ta zai haye sama, shi ma ya ji Mubina na masa sannu da zuwa. Ya amsa mata da sakin fuska har da tambayar ta, "Momi fa?" Zanura ta kule ta ji haushi, wai me yasa yaya Abdulhakim ke basar ta ne? Ko yana nufin har yanzu bai gane sansa take ba? To ko lalle tana gab da ta furta masa domin ta kawo ƙarshen shariyar da yake mata, domin kada zuciyarta ta kama da wata cutar. Yana kwance a ɗakin nasu ya ji shigowar Abdulhakim. Bai ɗaga kai ya kalle shi ba har ya gama abin da zai yi ya fice abinsa. Juyi kawai yake yi akan lallausar katifa da ke kan katon gadon. Zancen Anti Maryam ke masa yawo a ƙwanya. Shi kuma zai yi da yarinyar nan Ni'ima mara kunya?
Gara ya haƙura bai yi aure ba, da dai ya zauna da ita a matsayin matar aurensa. Ya ɗauko wayarsa ya yi dialing lambar masoyiyarsa Lowest. Bugu biyu a na uku ta ɗaga. Da yake jakar Kano ce, ta ƙware wajen yin Hausa, suka hau yin hira cikin Hausar ta kaɗan kaɗan. Awa 2 suka yi suna shan hirar soyayya. Tana gaya masa ta kusa zuwa Najeriya, tana da wani uncle nata a Kaduna, za ta sauka gunsa, amma fa saboda shi za ta zo, kuma tana so su yi aure in ta zo. Nan ya amince mata tare da yi mata alkawarin zai aure ta. Suka yi sallama, ya dilmiya cikin tunanin yadda zai tunkari dadinsa da zancen Lowest, domin gara kawai ya bayyana ta ga danginsa ko a ƙyale shi da maganar auren wata. Zuciyarsa ta ce masa, A ganin ka wannan mafita ce ko? Tabɗijan, da ka san abin da zai faru da kai Abdullah, da baka jangwalo wannan auren Kiristan ɗin ba." Da daddare ya samu dadinsa a falonsa, cikin nutsuwa ya gaida shi a ladabce. Daɗi da murmushi ya amsa yana faɗin, "Mutanen ƙauyen Rogo, kun dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau, Daɗi." Daɗi ya ce masa, "Ya harkokin gonar? Da fatan komai na tafiya daidai?" Abdallah ya ce, "Komai lafiya, sai godiyar Allah, ba matsala, Daɗi." "To masha Allah, haka ake so. Allah ya yi muku albarka. Dama ni ma wani satin nake son zuwa ƙauyen, tunda na daɗe ban je ba." Abdallan ya gyara zama ya fara kame-kame don ya rasa ta inda zai fara batun da ya zo da shi. Ya hauso saƙiya yana cewa daɗin, "Daɗi, dama." Daɗi ya gyara zama ya ce, "Ya aka ne babana, akwai magana ne?" Ya hauso saƙiya ya ce, "Eh Daɗi, mai mahimmanci ma kuwa. Fata na dai Allah ya sa ka fahimci abin da nake ƙudurin yi na alkhairi, ka kuma mara min baya akan maganar da na zo da ita." Daɗi ya hau fara'a, "Insha Allahu zan yi ƙoƙari, faɗi ina jin ka babana." Kai tsaye ya cire shakku ya hau batu kamar haka. "Daɗi, dama ina son auri wata yarinya ne, sai dai ba musulma ba ce, kuma ba a ƙasar nan take ba. Tare muka yi karatu, kuma ta yi min alkawarin musulunta in har zan aure ta. Don haka Daɗi, don Allah ba dan ni ba, ka taimaka ka goya min baya in samu lada, kai ma ka samu ta hanyar ta. Kaga Annabi zai yi." "Dakata haka," cewar Daɗi ransa a ɓace. "Ka san me kake cewa kuwa Abdallah? A gidana zaka kawo min Kiristan? Kana tunanin zan barka ka auri aljihun baya? To in ma mafarki kake ka farka, dan ba zan amince ba. Kada ma ka fara, tun wuri ma ina so ku rabu kafin a zo a sami matsala. Maza ka tashi ka bar gurin nan kafin raina ya ɓaci da kai." Sumsum ya tashi ya fita ransa ba daɗi kamar ya saka ihu. Ya bar Daɗi da faɗa da kumfar baki. Dama daɗin nasu gwani ne, sai dai ya iya zama da mutane, akwai daɗin zama, amma fa in ka taɓo shi ba dama ne. Ko da Momi ta zo ta tarasa ta ji ba a sun faɗin da yake yi, nan ya zayyano mata komai. Da Allah ya taimaka ra'ayinsu ɗaya, bata goyi bayan Abdallah ba, ita ma bata amince ba. Ta hau faɗin, "Wannan iskanci ne ma da rainin hankali. Wa ya ga yayi wannan gwamutsin a dangi? Ai dan sun ga an zuba musu ido ne, ba a yi musu dolan ba akan batun auren, tunda ai sun isa sun ma wuce." Daɗi yayi ƙofa, "Barni da su, zan yi maganin su nan da watanni. In ba su kawo macen aure ta arziki ba, wallahi da kaina zan zaɓa musu, kuma sai dai su ganta ranar ɗaurin aure. In an ɗaura, ai gata suka samu, shi yasa za su yi abin da suka ga dama." Washe garin da aka yi haka, sai ga Anti Maryam da batun Ni'ima ta zo wa da Daɗi zancen. Nan ya hau ya zauna akan zancen, ya nuna mata ya ji daɗin wannan haɗi. Ya ce ta yi shiru kurum, sai dai kawai ranar ɗaurin aure ya ji an ɗaura masa aure da Ni'ima. Momi ma ta amince da hakan, ita ma antin ta amince da hakan. Ta yi ma Daɗi godiya ta koma gidanta. Daɗi ya sa Abdulhakim a gaba, ya ce shi ma ya fito da macen aure, ya bashi nan da wata 2, in ba haka ba zai musu aure da duk wacce ya samo musu. Abdulhakim ya ringa jin haushin Abdallah dan shi ya jaza musu wannan hukunci. Shi yanzu ina ya ga wata budurwa, shi da ba kula mata yake ba. Ta yanzu ya za a yi kenan? Abdallah bai san ƙudurin da ake yi ba. Haushin Daɗi yake na ƙin amincewa da buƙatarsa da ya yi na haɗa kaya da ya yi zai tafi hutu gidan yayan Momi, wani lauya ne da yake zaune a Gombe. Uncle Ahmad attajiri ne, yana ji da Abdallah matuƙa tun yana yaro. Dama yana zuwar masa hutu gidan, akwai sa'anninsa da jininsu ya haɗu, amma terori ne ba sa ji, su ma 'yan rawar kai ne.
Yusuf da Umar kenan. Yanda ran Daɗi ya ɓaci da tafiyarsa, haka ran Abdulhakim ya ɓaci, dan ya tafi ne a ɓoye ba tare da sun sani ba. Ya san cewar idan ya gaya wa Abdulhakim zai yi tafiya, ba zai bar shi ba. Ba da motar gidan ya tafi ba. Lallai abokinsa ya yi fushi da gida tunda har ya iya hawa motar haya. Abin ya tsaye wa Daɗi a rai, domin fafutuka ya gama musu na buɗe musu wani babban kamfani na ƙashin kansa, inda Abdallan ya samu wani babban matsayi a cikin kamfanin. Babban ofis aka buɗe mishi a ciki, kuma babban matsayi na ɓangaren abin da zai tsare a kai. A ranar da Daɗi ya sa zai je ƙauyen Rogo, a ranar ya shiryi tafiyar shi da Abdulhakim. Daɗi na son Abdulhakim saboda yadda yake masa biyayya, ko ɗan cikinsa baya masa. In har ya zartas masa abu to ya zauna, ba zai masa ba, balle ɗaga murya, ballantana ta kada ya fushi da shi. Ko da suka sauka a gidan gonar tasu, Daɗi yana can yana hutawa. Abdulhakim ya zama jiki ya tafi gidan su ƙawarsa. Ta tsala kwalliyarta cikin kayan saƙi, ta yi uban kyau, tamkar dan ita aka saƙa kayan. Ta ɗauko tallan furar ta fito zaure kenan, ta ga an sawo kai ciki. Tsorata ta yi, ta daka tsalle gefe, hannunta riƙe da ƙwaryar nonon. Handi in bani ni dije, wayo Allah na! Tana shirin juya ta koma cikin gidan kenan, ta ji murya abokin birni yana cewa, "Dawo ƙawata matsoraciya, ni ne fa aboki." A su kwana ta juyo suka haɗa idanu, ta ce, "Ashe? Amma fa ka sa na tsorata da yawa, to yaushe a gari haka?" Ya ƙarasa shigowa cikin zauren ya ce mata, "Yanzu yanzu kuwa, tare muke da daɗinmu, yana gidan gona ma yanzu haka." Ta kama baki ta ce, "La, ka ce tare kuka zo? A lalle bari na yi masa damu na musamman ka kai masa." Ta dira ƙwaryar nonon da sauri ta shiga gida ta ɗauko kwanon sha mai kyau, sabo ne ma, ta hau damu da sauri har da siga ta sa masa. Furar ta ji nono mai kyau ba tsami. Ta rufe, yana tsaye yana kallonta da sha'awa yadda ta yi kwalliyar ta gwanin burgewa. Ta miƙa masa ta ce, "Riƙe ka kai masa ka ce in ji ne." Ya karɓa yana dariya ya ce, "Sai dai ki zo mu je ki kai da kanki." Ta kama baki ta ce, "Wu, ka rufa min asiri, kada ya gani yar ƙauye ya ce min ƙazama kamar ɗan uwanka ya ƙi sha." Abdulhakim ya ce, "Ashe kina yarda da zancensa? To bari ki ji Khadija, ke ba ƙazama bace, hassada kawai yake miki, kina da kyau, kina da tsafta, kada ma ki damu, mu je ki kai masa, Daɗi dai bai da wulaƙanci ba kuma zai kisha ba dan fura mutuniyarsa ce." Ta zo baki ta ce ma Abdulhakim, "Gaskiya ba zan je dan uwanka yi min wulaƙanci ba, dan ba zan riga masa ba ko gaban waye." Yayi dariya ya ce mata, "Shakuruminki Khadija, ba da shi muka zo ba." Jin hakan ya sa ta ce, "To zan kai masa, amma ka zo mu je in fara kai farata bakin kasuwa, kada wasu su tsare min guri ko?" Ya ce mata, "A'a, zan siya furar yau, in ya so sai a kai Momi dan tana son furar ke, na taba kai mata ta yi ta santi." Ba yanda ta iya, haka ta shiga gaba suka tafi gidan gonar. Shi ke riƙe da kwanon shan damammiyar furar da ta yi wa Daɗin. Daɗi na kishingiɗe sai ganin Bafulata na kyakkyawa ya yi. Ta shigo kanta ɗauke da ƙwaryar nono, sun nufo shi ita da Abdulhakim. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida shi, ya amsa yana yi mata fara'a. Abdulhakim ya dire masa furar yana cewa, "Daɗi, ga fura mai kyau daga Khadija, ga ta nan, ita ce surukar taka, ta zo gaida kai ne." Wata kunya ce ta rufe DJ domin jin an ce ita ɗin surukar Daɗi ce. Ashe dama ba ita ɗaya ke fama da ciwon son Abdulhakim ba, shi ma yana son ta, gashi har zai iya furta cewa ita suruka ce gaban mahaifinsa. Ta ji kamar ta tsaga ƙasa ta shige, ta kasa ɗaga idanunta domin ta kalli Daɗin don kunya. Daɗi ya ɗaga kai ya ɗanɗana furar, take ya hau santin fura, ya ce mata, "Kai, masha Allahu, amma na ji daɗi surukata, yaya sunanki?" Kanta a ƙasa ta ce da shi, "Dijan ƙauye." Kamar ya dara saboda dariyar maganarta, sai kuma ya dake ya ce mata, "Sannu kin ji, na gode, Allah ya yi miki albarka." Ta miƙe a kunyace ta ce, "Amin." Daɗi ya zaro kuɗi bai san yawansu ba, ya baiwa Abdul ya ce, "Gashi a baiwa Khadija tukuici." Abdul ya yi masa godiya ya ce da ita, "To mu je a taho da Momi furata ta ko?" Nan suka tashi suka tafi suka bar Daɗi yana shan fura mai daɗi, ko a birni ya daɗe bai ji fura kamar ta ba.
Tas ya shanye ta kuwa. Nan Abdul ya dawo ya tarasa ya zauna kusa da shi. Dadi ya ce, "A ina ka samu wannan yarinya mai nutsuwa da kirki haka?" Abdulhakim ya ce, "Daɗi, tun zuwan mu ƙauyen nan Allah ya haɗa mu take mana hidima ita da iyayenta, duk a dalilin tana son Abdallah, amma baka ga yadda Abdallah ke mata wulaƙanci ba." Daɗi ya harzuka ya ce, "Au, dama Abdallah take so? Ai na zaci ko budurwarka ce da na ji ka ce surukata. Lalle Abdallah ya cika mara kirki, wato ga yarinya mai hankali tana son sa, shine zai kawo mana arniya wacce ma ba mu san asalinta ba. To tabbas zan yi maganin sa, a nan zan tsaya tsayin daka in ga ta zama matarsa. Ka bar ni da shi, a yau zuwa gobe kafin mu tafi zan je ga magabatanta a tsai da magana. Kada ka kuskura ka gaya masa ta waya, dan sai an ɗaura auren tukunne ya sani." Ran Abdulhakim ya yi fari tas, dama target ya haɗa kuma ya kama, saboda ya ci alwashin sai ya yi maganin Abdallah na abin da yake wa Khadija ƙawar tasa. Cikin kwantar da murya Abdulhakim ya ce, "To amma Daɗi, ba an yi zancen Ni'ima ba?" Daɗi ya ce, "Ka bar ni duka zancen nasu, ba zan janye ba. Tare duka zan ɗaura masa aure da su, da Ni'iman da 'yar Fulanin, duk su zama matansa, in ga ta tsiyar auren Kiristan, kuma duk inda ya je ai dole ya dawo." Abdulhakim ya hau gyaɗa kai, can kuma ya hau tausayin abokin nasa, amininsa, da ya tuna yadda ya tsani matan, ya san yadda ya tsani DJ, sannan kuma baya ƙaunar zancen ma Ni'ima. To shin yaya kenan? Kwana ya kama Daɗi a ƙauyen Rogo, domin ba shirin kwanan ya zo ba, amma dole sai da ya ga mahaifin DJ, wato mariƙinta kenan, mijin Addaji. Baffa Yawale, mutumin kirki, ya tarbi Daɗi cikin karamci da murnar ganinsa, domin duk cikin ƙauyen an san Daɗi da irin taimakonsa ga wanda baya da shi, gashi kuma da son shiga cikin dattijan ƙauyen in ya zo, shi yasa kowa ya san shi a cikin ƙauyen, duk da dai an san iyayensa da kakanni kafin rasuwarsa a cikin ƙauyen. Baffa Yawale ya yi masa shimfiɗa a zaure, suka gaisa a mutunci tare da gabatar da juna. Daɗi ya ce, "Na san ka san ni, amma ni ban san ka ba, sai gashi neman aure ya kawo ni gidanka, yara sun haɗu." Baffa ya ce, To, madalla, na ji daɗin hakan." Daɗi ya gyara zama ya ci gaba da cewa, "Wato dama ɗan wajena ne yake son yarka, ni kuma shine na biyo baya domin a tsai da maganar aure, kuma ba na son a ja kwanaki da yawa." Baffa ya ce, "Waye kenan yake son ta? Ya sunansa? Ko wancan na wajen da na ga kun zo tare?" Yana nufin Abdulhakim da yake jikin mota a waje. Daɗi ya ce, "A'a, ba shi ba, yana birni, ba mu zo da shi ba, ya yi tafiya ne. Da fatan za a ba mu auren Khadija, domin so nake nan da sati mu dawo a ɗaura auren, kuma ba na buƙatar a siya mata komi, zan yi mata kayan ɗaki da duk abin da ya kamata." Babba Yawale ya ji daɗi matuƙa sosai har cikin ransa, take kuma ya amanna da wannan daddaɗan batu, ya ce wa Daɗin, "Na ji daɗin wannan magana ta ƙaruwa da farin ciki da ka zo min da ita. Ni dai a nawa ɓangaren na amince, sai dai kuma akwai wanda yake tamkar jiko gare ta da zan gaya wa kafin a tsaida ranar ɗaurin auren, duk da na san shi ma ba zai ƙi ba, ƙanin mahaifinta ne, dan ni da ka ganni ƙanwar mahaifinta nake aure, yarinyar marainiya ce, riƙonta nake yi kawai." Daɗi ya gyaɗa kansa ya ce, "Allah sarki, a ina ƙanin mahaifin nata yake? Domin ina so ne in je da kaina na same shi mu yi maganar, saboda a gobe da sassafe zan koma." Da Baffa Yawale ya ga Alhaji Mustapha a matsayi yake da maganar, sai kawai ya tashi da kansa ya raka sa har gidan Kawu Ahmadu. To shi ma kawun nata mutum ne mai sauƙin kai, ya ji daɗin wannan magana ta neman auren DJ. Da murnarsa ya kalli Baffa ya ce, "To in banda abinka Baffa Yawale, kai da ɗiyarka me naka na sai ka zo guna neman yarda ta, alhalin duk ɗaya ne, kuma dai ya dai taka ce, kyauta aka baka, komi kai daidai ne a kanta tunda ba za ka cutar da ita ba." Baffa ya ce, "Wannan ai dole ne in ga na baka haƙƙinka, kada kuma na yi abu ni kaɗai." Kawu ya ce, "To haka ne, ka yi daidai, sai dai na ji kuna batun a yi biki kwanan nan, aikenta a bamu lokaci saboda mu samu damar yin kayan ɗaki, tunda birni za ta zauna, balle mu yi mata 'yan tagajan tagajan." Nan Baffan ya masa bayanin da Daɗin ya masa kan cewar shi Daɗin ne zai yi mata komai, ba sai sun wahalar da kansu ba. Ai da Jin haka kawu ya aminta da batun, tunda Allah ya hutarce da su. Kafin Daɗi ya tafi sai da ya dire sadaki 100,000, komai da komai, gaisuwar iyaye, na gani ina so toshi. Sannan ya dire 100 ya ce a baiwa amarya ta yi siyayyar kayan da za ta yi fitar biki da sauran hidindimun. Sosai suka yi ta mamakin wannan dubban kuɗaɗen, don ba su taɓa ganin an kawo su haka a auren ƙauyen ba. Kuɗin a gun kawunta yake, domin Baffa ya ce shi ya fi cancanta ya riƙe ba shi ba, duk da sai da aka yi turjiya kafin ya karɓa shi ma ɗin. Ko da Baffa ya zo da Addaji batun, ta yi murna sosai, ta sa wa abin albarka. A al'adar ƙauyen kuma ba a taɓa zanta auren budurwa a gabanta, balle a gaya mata in har an tsaida miki da miji, sai dai kawai ki ji ana yi. Haka ma idan itan ce ta kawo mijin, to ido ne kawai nata. To wannan ce ta faru ga DJ, domin kuwa kwata-kwata bata san bidirin da ake yi ba na auren da za a yi mata. Ita dai kullum tana tunanin abokin birni, tana jin zugin sansa a ranta, tana tunanin ta yaya za ta gaya masa tana son nasa tunda ya ƙi ganewa. Shi ko Abdulhakim ransa ƙalyai mugun ƙulli tsakanin DJ da Abdallah. Dama can ya sha ayyana cewar ina ma ya ga Allah ya kaddara auren Abdallah da Dijan, ya ga shin yaya zai yi, ya ga yanda zai yi da rayuwar nasa tunda ya zama mijin wacce ya fi tsana a duniya. Murmushi kawai yake yi in ya hanga ya hango irin zaman, tabbas ya san akwai daru da turka-turka. Sai ya ringa jin kuma tausayin kawar tasa, ya san tabbas za ta shiga wani hali tunda ita ma ba san Abdallah take yi ba. Ya san yadda ta tsani Abdallah shine shaida, to amma zai ci mara taimaka mata a zaman da za ta yi da Abdallah, ganin bai cutar ta ba, zai ringa kai kafa a koda yaushe domin ɗebe mata kewa. Cin wata zuciyar ta ce da shi, shin ko dai akwai son Khadija a ranka, Abdulhakim? Da sauri ya hau girgiza kansa yana faɗin, ko kusa ko alama babu, ƙauna ce ta tsakani da Allah da haɗuwar jini kawai. Ya baiwa kansa wannan amsar. A ɓangaren Daɗi kuwa, da ya je wa da Momi wannan labari, ba ƙaramin daɗin hakan ta ji ba ita ma, domin tana da labarin Dijan ƙauye tuntuni, tun da Abdulhakim na zuwar mata da furar da nonon da take bayarwa a kawo mata. Sai gashi za ta zama surukarta. Ko da yake dama ita Momi ba sawa ba cirewa, in dai akan Daɗi ne tana son duk abin da zai nuna yana so. Bai taba nuna baki ya ce fari ne shi ba, ta ce a'a ba fari ba ne. Ina ai komi ya ce eh haka ne, shine amsarta. Daɗi bai ƙara jin daɗi ba sai Anti Maryam da ta zo ta ji ita ma ta amince da hakan, domin ta ji an ce an kai kuɗin komi kuma ba za a fasa na ni'iman ba. Ita ma tana son abin da duk iyayenta ke so, to balle yarinyar da suke yabo, kuma aikin gama ya gama tunda an tsaida ranar aure, ai dole ita ma ta so, ko ta ki ko ta so, ta san dole za a yi. Farin cikin ta ma da aka karɓi zancen kanwar mijin nata za a haɗa. Daɗi ya aika wakilansa suka kai kuɗin aure gidan su Ni'ima. Baban Safina, mijin Anti Maryam, ne ya karɓi kuɗin, shine waliyinta a matsayinsa na babban yayanta, tunda maraya ne, marainiya ce ita ma. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tasharmu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta cikin wannan shafin.